Ya gode wa dukkan waɗanda suka halarci wannan maulidi. Sheikh Bashir Sa'ad ya kuma buƙaci mahalartan da su yi amfani da ilimin da suka samu a lokacin wannan maulidi domin inganta rayuwarsu. Malaman addinin Islama da shugabannin al'umma da sauran masu ruwa da tsaki sun halarci wannan maulidi. Wasu daga cikin al'amuran da aka gudanar sun haɗa da addu'o'i na musamman domin ɗorewar zaman lafiya a jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Da yake buɗe maulidin na shekara-shekara na Sheikh Ahmad Tijjani, Sheikh Habibu Sheikh Ɗan Almajir Kano ya yi jawabi mai tsawo akan kyawawan ɗabi'u na Sheikh Ahmad Tijjani ga mahalarta wannan maulidi. Sheikh Habibu Ɗan Almajir Kano ya kuma yi jawabi akan ɗimbin littattafan addinin Islama da malamin addinin Islama ya buga a kan yadda malamai za su riƙa yin wa'azi ga mabiyansu. Sheikh Habibu Ɗan Almajir ya yi amfani da wannan dama inda ya kira ga ɗimbin malaman addinin Islama da su riƙa yin wa'azi daidai da koyarwar Alkur'ani da sunnan manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Malamin addinin Islama ya ƙara da cewa ta la'akari da ƙalubalen da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan, akwai buƙatar malaman addinin Islama da a kowane lokaci su karkata akalarsu akan tabbatar da haɗin kai da ci gaba da kuma daidaito domin ci gaban ƙasar nan. Sheikh Habibu Ɗan Almajir Kano ya yi kira ga shugabanni da su ci gaba da kasancewa masu wanzar da zaman lafiya a dukkanin wuraren da suke shugabanci. Ya kuma buƙaci iyaye da su riƙa kula da zirga-zirga 'ya'yansu domin kare su daga ta'ammali da bara gurbi. Malamin addinin Islama ya buƙaci matasa da shiga cikin ƙananan sana'o'i domin su kasance masu dogaro da kai gami da neman ilimin addinin Islama da na zamani. A madadin waɗanda suka shirya wannan maulidi, Sheikh Bashir Sa'ad Dutsen Ma.